الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ina ne za mu tashi ne? To, mala alƙalin ma waye ya riƙe inda za a tashi? Eh? Baiwal fakihati? To, ashe kila an samu an duba na dan ko? Bai'ul fakiha, wannan nukta za ta yi bayani akan sayar da kayan marmari. To, wannan sayar da kayan marmari, idan ka ji yadda karatun yake tafiya, za ka iya cewa shari'a an yi ta ne domin ɗan adam tun daga zamansa har zuwa ƙarshen zamansa. An yi shari'a saboda shi. Shari'a babu ruwanta da ci gaban zamani ko rashin ci gaban zamani. Ta dace da lokacin da zamani bai ci gaba ba, ta dace da lokacin da zamani ya ci gaba. Idan ba a manta ba, a da ana da wani abu da ake cewa da shi hurhure, ka ba da wannan a baka wannan. Kaga a lokacin me yasa ake wannan? Kuɗi bai shigo ba. Da lokacin da ake yin wannan ko wuri ma bai shigo ba, bai shigo ba. Daga baya wuri ya shigo. To daga nan kuma sai silan Ingila, daga nan, daga nan, daga nan, daga nan, har yau gashi ana zamanin naira. To wannan in ka ji za ka ji kamar wani abu ne mai kama da hurhure. Shi kuma wannan hurhure wani abu ne ke sa a yi shi. To kana da misali yanzu idan ka ɗauki gero, an ce simfi ɗaya ne. Kaga tayu geranka ba irin na wane ba ne. To kana buƙatar gero ɗan digali, wancan kuma yana da zango. To kaga tun da kai ɗan digali kake buƙata, sai a yi hurhuran ɗan digali da gyauro, da gyauro ko gyauro ko me suke cikin zan bala bakar? Eh? To ba shi ba, a bar manoma su yi magana. Shi ma manomi ne? A to yayi, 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 yayi. To idan ka karanci wannan babin sai ka ga wannan abin ya fi kama da haka. Na farko kenan. Na biyu, akwai abin da zai iya faruwa. Abu simfi ɗaya ne, kamar yadda muka sani, misalin gyaɗa, kaga simfi ɗaya ce. Ba ina magana akan zakar gyaɗa ba ne. Gero simfi ɗaya ne, dabino simfi ɗaya ne. To amma kamar yadda ya gabata a makon da ya gabata, dabino za ka samu iri ɗaya, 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 ɗaya har wajen 100. To idan misalin ni ariyar da nake zuwa irin dabino kaza ake so, shi kuma wannan ariyar da yake zuwa irin dabino kaza ake buƙata. Kaga in aka ce ba ni buhu ɗaya na wannan in baka buhu ɗaya na wannan, ciniki yayi. Ba ni buhu na wannan dabinan in baka buhu na wannan dabinan, ciniki yayi. A dan matso da to wannan duka ina dan haskaka mana ne saboda sha'anin ciniki. Shari'a a haɗat bihi ilman. Yawa duk abin da ya shafi ciniki, shari'ar musulunci ta kewaye shi. Saboda me? Saboda muhimmancin kuɗi a rayuwar ɗan adam. Ba za ta yi shari'a ta cire hannunta ga barin ya kuɗi zai shigo ba, ya zai fita ba. Domin in ka dubi dukkan haɗarin da ɗan adam yake faɗawa, Yakan fada shi ne mafi yawa, kai ka iya cewa ma 90% matsalar kuɗi ce. To shi yasa shari'a bata bar harkar kuɗi a hannun ɗan adam ba, ta tsara masa yadda za su shigo, ta tsara yadda za su fita. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن من ابتاع شيئا من الفاكهة من رطبها أو يابسها فإنه لا يبيعه حتى يستوفيه، ولا يباع شيء منها بعضه ببعض إلا يدا بيد، وما كان منها مما ييبس فيصير فاكهة يابسة تدخر وتؤكل، فلا يباع بعضها ببعض إلا يدا بيد ومثلا بمثل إذا كان من صنف واحد، فإن كان من صنفين مختلفتين فلا بأس بأن يباع منه اثنان بواحد يدا بيد، ولا يصلح إلى أجل. وما كان منها مما لا ييبس ولا يدخر وإنما يؤكل رطبا كهيئة البطيخ والقثاء والخزريز والجزر والأترج والموز والرمان، وما كان مثله وإن يبس لم يكن فاكهة بعد ذلك، وليس هو مما يدخر ويكون فاكهة. قال: فأراه خفيفا أن يؤخذ منه من صنف واحد اثنان بواحد يدا بيد، فإذا لم يدخل فيه شيء من الأجل فإنه لا بأس به. قال مالك إمام المذهب يتي: الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da ba raba ɗaya biyu a kansa, indana a wajen buraguzan malaman garinmu, anna man ibta'a shay'an min al-fakihati, wanda ya sayi wani abu daga kayan marmari, min ratabiha, daga ɗanyanta ita kayan marmarin, aw yabisiha, ko kuma busasshenta wanda yake karɓar ya bushe a ci gaba da amfani da shi, ba irin su ayaba ba, fa innahu la yabi'uhu, to wanda ya sayi ɗaya daga cikin waɗannan ababen, la yabi'uhu, ba zai sayar da shi ga wani ba, hatta yastawfiyahu, sai ya karɓa a hannu, yana lafiya ko baya lafiya, wanda zai siya yanzu zai siya, a haɗu a rabu. Yawwa, babu ajali, babu je ka dawo, babu sai na dawo. Yawwa, to ba a yi da wannan. Wala yuba'u minhu, wala yuba'u shay'un minha, ba a sayar da wani abu daga cikin wannan da aka faɗa, ba'dahu bi ba'din, shashensa da shashensa. To kaga a nan la'allallah bayanin da na zai yi amfani, cewa wani ciniki ne wanda za ka ce a yanzu kamar ba shi ake yi ba, amma waɗanda suka yi shekaru a duniya to sun taɓa jin ƙanshin wannan ko sun taɓa yin wannan. Eh, Allah ji kana da yana nan da sai ce ga yadda aka yi mala, ga yadda ake yi. Talata. To ba za ta yi kana da wannan ka sai da wannan ba, to illa yadan biyadin, sai hannu da hannu. Wa ma kana min ha, daga cikin kayan marmarin abin da ya kasance mimma yayi basu, yana daga cikin abin da yake bushewa, fa yasiru fakihatan yabisatan, ya ci gaba da zama kayan marmari a bushe, kamar yadda zaka ce gyada, kamar yadda zaka ce rumman, kamar yadda zaka ce dabino. Dan kaga dabino ai akwai ɗanye, in ya bushe yana nan dabino. Rumman yana ɗanye ake sha, in ya bushe ya zama zabib. Yawwa, tudakharu, wacce za a iya za ta karɓi ajewa, Wata ukalu kuma a ci tana a busasshenta. Fala yuba'u, ita ma a san a sani ba a sayar da ita ba'dahu bi ba'din, irin ta da irin ta, illa yadan biyadin, sai a haɗu a rabu. Yawwa, a haɗu a rabu, karɓi karɓi. Wa masalan bi mislin, kuma buhu da buhu, buhu da buhu, ko kwano da kwano. Yawwa, ba a ce wannan ai saboda na ga alamar ya matsu, ya matsu, wannan rumman din na ji labari wajen da yake zuwa fatauci yana da tsada, nawan sai dai in zai yadda kwano ɗaya in karɓi nasa biyu. Ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Masalan bi mislin, irin tamka da tamka. Idan kana min sinfin wahidin, amma fa a lura da kyau, idan kala ɗaya ne. A nan malam yana son ya mana ishara ne akan hikimar halitta ta Allah. Yanzu ka ɗauki gero, wajen waɗanda suka san gero, ai ba kala ɗaya ba ne, ba kala ɗaya ba ne gero, kaloli ne da yawa. Ga ɗan digali, ga zango, ga menene, ga sunan dai. Kuma yanzu Allah ya daɗa ba da wata kafa da za a samu wata kalar ta geran. A iya ɗaukar wannan dogon, mai dogon abin nan zangarniya, wannan ko mai gajeren zangarniya, a ebi karan wannan, a ebi na wannan, a haɗa a yi aure, wata kalar ta fito daban. To ya ga hikimar Allah. To wannan hikimar da Allah ya yi a nan a wannan ariyar, shi ya sa faƙihai suke magana akan wannan. Kuma duk abin da ka sani haka yake fa, duk abin da ka san faƙihai sun ce wannan sinfi ɗaya ne, to in ka tara hankali sai ka ga kala-kala ne. To shi kuma ɗan adam idan abu ya zama kala-kala, to Allah yana izna da mazaji nasa, ma'ana sha'awarsa da abin da yake so. Yanzu abin mamaki, da za ka tara mutane ka zo ka ce ga riguna, ga fara, ga ja, ga algaci, ga waye, ga waye, wani yana zuwa wacce baka so ita zai ɗauka, ko ba ita ba, shi babu wannan. To duk halitta fa, da halittar da ka sani fa, Allah shi yasa yake nuna mutane baya abu a banza. Ma kunna la'ibin, ba ma wasa. Ah, to yanzu misali idan ka ɗauki tsarin halittar mutane, ga wasu baƙaƙe, ga wasu farare, ga wasu jajjaye, ga wasu yalo, ga wasu an yi su su ba farare ba, su ba baƙaƙe ba, irin na Somaliya, ga wasu an yi su 'yan gajajjeru, wasu kuma an yi su zankalmai. Da Allah ya haƙuri. To in ka duba, wasu an yi su kyawawa, wasu an yi su munana. Wannan duka fa Allah yadda ya wannan shi fa da hikimarsa. Ba za ka yi mamaki ba wallahi, sai wajen aure za ka ga wani shi mummuna ya fi so. Wallahi shi mummuna ya fi so, kuma ku kawo masa kyawaye ce baya so. Ana hawan nan. To wannan shi yasa su faƙihai suke irin wannan bayanin, saboda duk abin da ka ganin aka ce simfi ne, to ba abu ɗaya ba ne tak. Na'am, sai wanne ina ne? Fala ba'sa bi fa in kana min sinfaini mukhtalifaini. To a nan idan sinfi biyu ne mukhtalifaini, kala daban-daban, ala sabilil misali, yanzu kaga faƙihai me suke faɗa akan gero? Ai addukhunu sinfun ko, wa zurratu sinfun ko, wa tamru sinfun ko. To kaga urzu wal urzu sinfun. To kaga ashe kenan idan ya zamanto yau furfuran da za a yi ko cinikin da za a yi tsakanin shinkafa ne za a yi shi da gero, to kaga abu ya zama daban.
In aka ce kwanan shinkafa biyu za a bayar, a kwanan gero biyu za a bayar a karɓi na shinkafa ɗaya, to shari'a ba za ta ce dami ba, domin ya saba. Yawwa, amma shinkafa dai shinkafa a wajen shari'a duk kala ɗaya ce. Kuma shari'a ta yadda akwai 'yan Indiya, akwai 'yan kura, akwai 'yar ina ne, akwai 'yar ina ne, duk an yadda. Wannan kuma Allah shi ya san me yasa yayi ire-iren waɗannan. Eh, na.
Ita wato da za a karɓi 'yar Amerika da 'yar kura, za a yi kwano biyu da kwano ɗaya ba?
Ba za a yi ba, domin yanzu 'yar Amerika, in ana ganin 'yar kura ba ta da amfani, a tashi za a yi tuwo. Ya Amerika za ta yi? Kaga ne, a tashi za a yi tuwo. Kaga 'yar Amerika sai ce to mu ba wallahi ba ne wannan. To ka gani, saboda haka ba za a yi ba. Eh, kowace a inda aka yi ta tana nan da matsayinta. Fa in kana min sinfaini, idan kala ne daban-daban, fala ba'asa, to babu laifi bi an yuba minhu isnani bi wahidin, a sayar da kwano biyu na wannan bi wahidin da kwano ɗaya na wannan. Gero ne, a iya ba da kwano biyu na gero a karɓi kwano ɗaya na shinkafa, babu laifi. Ko kuma kwano ɗaya na zabib a karɓi kwano ɗaya na zabib a karɓi kwano biyu na dabino, wannan a iya yi. Amma yadan biyadin shi ma a haɗu a rabu. Wala yasluhu ila ajalin, to daga in Allah ka je ba na ga unguwa za ka je ba, je ka dawo. Wala yasluhu, ba a yadda da wannan ba, ba a yadda ba. In dai cinikin zai yi to karɓi kawo. Wa ma kana min ha min ma la ba su, to wat kayan marmarin da ita ba ta karɓar ta bushe a ci gaba da amfani da ita, kamar misalin me? Kamar misalin ayaba, kamar misalin abarba, kamar misalin mangwaro, wa'annan ba za su bushe ba a ci gaba da amfani da su. Wala yuddakharu, kuma ba za a iya aje su ba. Wa inna ma yu'kalu raqaban, kawai ci za a yi suna ɗanyensu. To a nan akwai abin da Allah ya fito mana da shi wannan zamanin, saboda kullum shari'a idan za ta yi magana tana magana daga magarin mutane ne. Yawa na sama su duba sama, matsayinsa yana nan. Magana ta fito ba bakar? Ba ta fito ba? To bara in gyara zama. Wato shari'a idan za ta yi magana za ta ba da umarni, mutane kaso uku take kasa su, ko kuma za ta ba da baiwa, ko za ta buɗe wata ƙofa ta ilimi ko ta arziki ko ta ilhama ko ta me. To mutane kala uku ne, ko ta me. To kullum Allah yana magana daga magarin mutane ne. Idan maganar arziki ake, to daga magarin mutane ake ba da bayani. Za ka ji cewa kullum ana cewa iltamisun rizqa fi khabayal ardi. Sau kake ka samu kuɗi, je kai noma, je kai ice, je kai kwadago, je kai, je kai, je kai. Wannan ba daga magarin mutane ake ba. Ai wani ko noman zai yi, abin da kawai zai yi sayinin zai yi, ba shi ba ganin gona, balantana ya taɓa fartanya ko ya duka. To yaya wannan? Kaga wannan ba ana magana da shi, ana maganar wancan bayanin ba da shi ake ba. To kullun shari'a tana magana da matsakaitan mutane, na sama su duba sama, matsayinsu yana nan. Waɗanda suka kasa haka su kuma su duba ƙasa, nasu yana nan. Yawwa, na sama su duba sama, nasu matsayin yana nan. Na ƙasa su duba ƙasa. Yanzu magana ake ta noma, ta kayan marmari.
Kayan marmari ɗin nan, abin da munan da ake magana da mu, kawai ka je ka sa ₦50 ko 100 a baka mangwaro ko a baka lemu ko a baka waye, shi ne ka sani. To dabarar da za a ce mangwaro ya daɗe, ko kuma dabarar da za a ce mangwaro ainihin wato ya ɗan ja bai riɓe ba, to wannan ta mabukata ce, ba ta mutumin da zai sa kuɗi ya saya ba ne. To suwaye na sama? Na sama su ne masu ilimin kimiyya, waɗanda a yanzu kayan gona, yanzu tumatar sai ya shekara, wani ya shekara 2 ana amfani da shi. Wannan tumatar naka, mangwaro wannan naka, sai ya shekara, shekara 2 ana amfani da shi. Alhaji ba a yi? Ka gani? Eh? A amma Sha'ibu, ni na san, a amma Sha'ibu, ka bani in ni na san me yasa an tambayi Alhaji. Ni abin da nake nufi, a yi asir ɗinsa, a yi asir, a yi me ake cewa da shi, juice ɗinsa. Sai a yi juice ɗin tumatar, sai a yi juice ɗin mangwaro, sai a yi yadda za a yi expiring date ɗinsa, ya yi shekara ko sama da shekara. To ni bayani na ke, sai kai na kama shi aibu. A'a, ai ni bayanin nake so. Eh. O, yana da yadda yake. To ka gani, to ka gani, Malam Abubakar, Malam Abubakar, ka ga na saman kenan. To shi kenan, ka shiga cikin na saman, Malam Shaibu. Dama na ce na sama matsayinsu yana sama. To ka gani, ba ma san da wannan ba. Ka gani? To na sama kaga matsayinsu yana sama. To wannan shine. To kaga ba dan da na yi shiru ba na tambaye ka, kaga ba zan ji wannan ba. Yayi kyau. To ka je da abin yake, Malam Abubakar. Amin, amin. To ya bara wannan magana ta da nake son faɗa ta fito kuma, Malam Abubakar. Wa inna ma yu'kalu raqaban ka hay'atihi. To kaga yanzu ni da juice kawai nake magana, wanda muke fata Allah ya taimaka a ce ƙasanmu a NEPA ta gyaru. Alai sadu, a samu wuta mai ƙarfi wacce kamfanoni za su zo su rinka yin a nan zakar alai salu man Shaibu. Alaji ka alaji alaji dama shi yake tsare mana guri. Wato abin da nake fata Allah ya sama mana, a ce yadda muka iya noman rani a ƙasar nan, Allah ya kawo wutar NEPA mai ƙarfi wacce za a zo da kamfuna wacce za a rinka yin tumatir. In kana son lemun tumatir, kawai aika za ka yi a siyo maka, ka siyo katan ka aje, ya yi mako 2 ko wata ko shekara kana sha. Kaga in aka ta samu, ba za a dinga asarar tumatar ba. To amma kaga man Sha'ibu ya tashi, da sai mu tambaye shi, to me yasa muke ganin kwandunan tumatir a wajen yan gwari suna asara?
Ina ganin ba su kai kamfanin sun siyar ba.
Eh?
Ba su je kamfanin sun siyar ba.
To.
Akwai kamfanin
O, su manoma za su je su sayar, su kamfanin sun ci gaba da alkanta shi. A to yayi kyau, yayi kyau. Ya wani gwangwanin ma. To amma asiri ne yake babu, ba asiri, ba asiri da yake yayi kyau. To Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara taimakawa. To yanzu ga abubuwa biyu muna da shi, an samu cewa za a iya, domin in baka fahimci wannan ba, ba za ka fahimci ni'imar Allah da ke cikin ƙarin da aka samu daga lokacin da aka yi wannan rubutu zuwa yanzu ba. Yawwa, Allah ya ƙara mana ni'ima daga lokacin da aka yi wannan rubutun zuwa yanzu. To in ba ka yi wannan bayanin ba, ni'imar da Allah ya mana ba za ta fito ba. Amma yanzu ga ni'ima guda biyu Allah ya fito mana da ita. Tumatari ne wanda a da sai dai ya ruɓe, amma yanzu za a iya mai da shi lemu, Za a iya sa masa magani ya yi shekara 1 ko shekara 2. Kaga wannan ni'ima ce mutanen da ba santa ba. Yawwa, to sai wani yawwa, wa inna ma yu'kalu radaban ka hay'atihi, wa inna ma yu'kalu radaban, kawai ana cin sa ne danye, ka hay'atihi, yadda yake. In ya canja to sai bola, ba a da wata dabara a lokacin sai dai hakan. Ka hay'atil biddihi, kamar biddih, kankana, ita da ire-irenta, irin su kabewa, irin su kabushi, irin su kulbutu, irin ga sunan dai dangoginsu. Wal qitha'i, da kuma shine duman kada ko mala bukar duman kada ko qitha'i hawa fumi hawa adasa hawa basaliha. Wal khizrizi, wannan nau'i ne na kuma kayan marmarin, shi bai zo mana nan ba. Wal jazari, da karas. Wal utruji, da gwanda. Wal mauzi, da ayaba. Wal rumman, da rumman. Wa ma kana mislahu, da wanda ya tafi irin haka, kamar irin su mangwaro, irin su goba, ga sunan dai waɗanda in a ci su a lokacin da suke, idan lokacinsu ya wuce sai bola, da in suka canja ka cutar da kai za su yi. Aha. Wa in ya bisa, idan ya bushe, wa'annan ababen da ake magana a kansu, wa in ya bisa, idan ɗayansu ya bushe, lam yakun fakihatan, to fa ya tashi daga kayan marmari, ya zama kayan bola, eh, sai dai a zubar. To wannan duka a da ne, ba a yanzu ba. Ba da zalika, bayan wannan, walaisa huwa mimma yuddakharu. Abin da yasa zaka ce a da ne ba yanzu ba, da ba su da dabarar da za su sa masa magani ya ƙara, amma fa dabarar gano ta ne ke ba a yi ba, tana cikin Alƙur'ani. Yawwa, tana nan cikin Alƙur'ani, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin haƙƙin Uzairu, qala kam labist, qala labistu yawman aw ba'd yawmin, qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ka duba abincinka da abin shanka bai expiring ba. Yawwa, saboda duk abin da Alkur'ani bai enlight, bai haskaka shi ba, ba wani mai ilimin binciken da zai ce zai iya ma taɓo wajen. Duk abin da kaga ana yi, Alkur'ani ya haskaka wa mutane. To waɗanda suke da masaniya akan abin ko suke da sha'awa, kullum Allah yana da wani abu, wanda yake da sha'awa shi yake buɗe wa ƙofar abu. Mutane wai sai a ce sufaye, ai wannan daktatoranci na sufaye, sai a ce wai ka bi shehinka kamar yadda gawa take bin mai wankanta. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa, ba sufaye ba kawai, a'a, duk abin da ka sani mai sha'awarsa, abin da kake so shi yake wahala kai. Ba haka aka ce ba? Abin da kake so shi yake wahala kai, abin da baka so fa ina ruwanka da shi? Wai malamai ne suka zauna suke hira, kai karatu da wahala yake wallahi, Qur'ani waye ba ma ya ce ko ka damu da shi, ya ce ko ka damu da shi, shi zai shi ya damu da shi. To ka gani, ka gani, eh to kaga abin da ya dame shi, kaga abin da ya dame shi, noma ya dame shi. Saboda haka shi ba ma guje a wajensa noma ya fi karatu wahala. To kullum haka Allah yake a cikin mutane waɗanda ya ga suna da sha'awa na tafakkuri. Ai kaga mai Allah ya ce, allazina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suke tunanin rabbana ma khalaqta hadha batilan. Kai abudu abin nan za a samu wani abu.
To wani mutum nawa ne yake kwana 100 bai yi tunani a kan sama ko ƙasa ba? Wani tun da yake bai taɓa tunanin ba, kawai shi dai rana ta fito ta faɗi, ya je ya hidimarsa, ya dawo, ya bacci, ya tashi. To ya za a yi san sirrin da ke sama? Ya za a yi san sirrin da ke ƙasa? Amma waɗanda suke tunani a kan sirrin da ke ƙasa da sirrin da na halitta da sirrin da ke sama, to waɗannan su ne Allah yake buɗawa ƙofofi na wannan abin, sai su gano abubuwa. Amma waɗanda ba ruwansu, kawai sai dai 'yan abatar, kawai sai dai shi kenan ya je kasuwa ya siyo rediyo, ya haɗa batir ya ji. To kaga wannan bayan da za a buɗe masa ƙofa ta technology. To na'am, sai wanne ne? Wa ma kana mislahu wa in yabisa lam yakun fakihatan ba'da zalika wa laysa huwa mimma yuddakharu wa yakunu fakihatan. Qala fa arahu khafifan. To ina ganin sa in ya bisa, shi wannan wanda ake magana a kansa, in har ya bushe, lam yakun fakihatan, ya tashi daga kayan marmari, ba da zalika, bayan bushewarsa. Walaysa huwa mimma yudakhar, kuma baya cikin nau'in dabino ko rumman wanda za su iya bushewa a ci gaba da amfani da su. Waya kunu fakihatan, to kuma ya zama kayan marmari ne. Kala ake son a sayar da shi a lokacin. Kala ya ce fa'arahu, ina ganin sa khafifan, abu ne mai sauƙi, an yi ukhaza minhu min sinfin wahidin isnani biwahidin, sinfi ɗayan a iya karɓar biyu da ɗaya. Saboda mai? Saboda izna da cewa kowane zai lalace ne. Wannan kamar wani abu ne maganin asara. Yawwa, to babu laifi a iya wannan, tunda ba wani abun a zo a gani ba ne. Abu ne ko a yi ko ka a yi, lalacewa zai yi. To inda yadda za a yi a fa'idanta da juna, a fa'idanta kafin lokacin ya wuce. Na'am, amma shi ma zama yadan biyadin, hannu da hannu. Fa idza lam yadkhul fihi shay'un min al-ajali, idan babu wani abu daga je ka dawo, fa innahu la ba'sa bihi, to wannan babu laifi a iya yin haka. Amma idan wani abu na je ka dawo ya shigo a ciki, to ba a yadda a yi ba. Na'am.
Ana bayanin
Na'am.
Da na ji ba a ambaci maiwa ba, ba ta ciki?
A tana cikin ranka yadda. Wai ana bayanin simfin gero, ban ambaci maiwa ba. Na ce tana ciki. E, maiwa tana ciki. Ai dan misali dai kawai nake bayarwa. To kaji ko kaji ba ta gero kenan. Shi yasa aka sha ake bacci da yawa. Bai'u zahabi bil fiddati tibran wa aynan. Wannan nuna za ta bayani akan sayar da zinariya da azurfa. Tibran yana gari, wa ainan da kuma an kera. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم السعدين أن يبيعا آنية من المغانم من ذهب أو فضة، فباعا كل ثلاثة بأربعة عينا، وكل أربعة بثلاثة عينا. فقال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربيتما؟ فردا. حدثني يحيى زنتدني عن مالك يا كربو daga إمام المذهبي an Yahya ibn Sa'id ya karbo daga Yahya dan Sa'idu annahu qala, shi ya ce, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya umarci as-sa'adaini, sa'adu guda biyu, Sa'ad ibn Mu'az da Sa'ad ibn Abi Ubada, an yabi a su sayar da aniyatan, wata ƙwarya, minal maganimi, Ta ganima da aka samu, min zahabin, ta zinariya, au fiddatin, ko ta azurfa. Fa ba'a, sai suka je suka sayar da kulla salasatin, kowace guda uku suka sayar da ita bi arba'atin, da ainihin wato irin ta huɗu, ainan na kuɗi. A nan abin da nake so mu lura da shi da farko, wato sha'anin zinare da azurfa, abin da shari'a take magana a kansa na farko, ana magana ne da nauyinta, saboda zinare abin da ake aunawa ne, azurfa abin da ake aunawa ne. A nan shari'a tana izna da nauyinta, ba girmanta ba, ba kalarta ba. Saboda haka ko da an kera, babu ruwan shari'a da ƙirar, ana magana da nauyinta ne. Wannan zinariya ce tsaba, to wannan ma zinariya ce tsaba za a saya. To ya zama lalle tun da tamka da tamka ne, hannu da hannu, babu tafaduli. Wannan azurfa ce, wannan azurfa ce, ita ma hannu da hannu, babu tafaduli. To sai magana ta biyu. Magana ta biyu, yau wannan azurfa ce ko zinariya ce, amma an kera ta, ana son a sayar da ita da wata zinariyar. Shin za a yi izna da wahalar aikin da aka yi, ko kuma canjin kama, ko kuma ba za a izna da wannan ba? To wannan shine abin da malamai suke gani. Shi dai imami abin da ya tafi a kansa, babu maganar canji, babu maganar ƙira, kawai in zinariya ce da zinariya shi kenan. Yawwa, to ko maganar za ta zo gurinta zan ƙarin bayani. Wannan saboda idan aka tafi haka mutum ba zai wani ba zai gane inda manufar karatun ta tafi ba. Na'am.
أو كل أربعة بثلاثة.
Uhu, mara in gano shi, in ga wajen. Yawwa. An ya sun su sayar. To wannan sai di Sa'ad, ko da yake dai wannan ba sai na faɗi abin da shi Ibn Abdulbar yana magana ne akan sa'adai sa'adai ɗin. To yake cewa wannan sa'adu ɗin ɗaya da aka faɗa ba da shi aka yi abun ba, saboda a lokacin yana yaro. Duk da yake dai wasu malamai su sun tafi akan cewa a'a, waɗannan sa'adan guda biyu, Sa'ad bin Ma'azu da Sa'ad bin Ubada, su ne waɗanda aka yi wannan abun tare da su. To amma dai sha'anin shi bayanai na malamai wannan wani bi in ta kama a faɗa a faɗa, in bata kama ba wani abun ba sai an abun nan ɗinsa ba. Kawai wannan shine. Amma abin an yi shi. Ya umarce su an yabi a su je sayar da aniyatan ƙorai minal magarim na ganima. Ma'ana an je yaƙi na Khaibar an samu ƙorai, kwanuka na cin abinci na zinariya, au fiddatun ko na azurfa. Wannan saɓanin mai ruwayan ne, na azurfa ne ko na zinariya, amma an yi. Fa ba'a, sai suka je suka sayar da wannan abin da aka yi magana a kai. Kulla salasatin, kowace guda uku suka sayar da ita bi arba'atin ainan, da ainin kudinta huɗu. Ma'ana an samu mai ribar ɗaya. Magana ta fito alai salo? Alai salo ne na ga yana hankalin sai na tukunya ce, kwanan cin abinci ne na zinariya. Kamar yadda na faɗa, ana magana ne da awu, nauyin abin kwanan. To sai aka je kwano ɗaya, biyu, uku, nawa wannan? Sai aka sayar da su da huɗu Na nauyinsu an samu ƙarin me? Ya to shi nake so ya fito. An samu ƙarin nauyi ɗaya. To a nan kafin mu tafi, malamai suke cewa an yadda a sayar da mai da kayan ganima a fagen fama in imami ya ga maslaha tana cikin yin haka. Yawwa, domin idan aka ga cewa in aka ba mutane waɗannan kayayyakin ba za su amfane su ba, to sai imami ya ba da umarni a je a sayar, ko a haɗa su da ragowar rakwancamai, ko kuma a'a a rarraba wa mutane wannan kuɗin. Duk wannan yana nuna imami yana da damar da zai haka in ya ga maslaha a cikin yin haka. To fa ba'a kullu thalathatin bi arba'atin aynan wa kullu arba'atin bi thalathatin aynan, kuma kowane huɗu suka sayar da shi bi thalathatin da ainihin nauyinsa uku ainan, wato na ainihin kuɗi. Faƙalar lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah ya ce arbaituma, ai wannan kun yi zire, ma'ana kun yi an yi ciniki da riba, tun da zahabu ne bi zahabi amma da tafaduli, to saboda haka kaga cinikin babu shi. A nan an kware ku, a nan kun yi kwara. To kaga da hankali ne da sai a ce to a tafi tangam. To shari'a abin da yasa ake cewa saɓanin hankali, shi hankali kusa yake hangowa, ita kuma shari'a gaban gaba take hangowa. Idan mutum har zai ce dan shi ya ƙwaru ya aikata abin da Allah ya hana, to wannan sai dai inda larura. Misali, bara in ɗauko a zamanin da, tunda duk da ta sun fi yawa. A zamanin da inda riba take shiga, mutum ne za a yi masa haihuwa, yadda Bahaushe ya ɗauki suna, Bakar, yadda Bahaushe ya ɗauki suna, hidimar suna ba ɗaya da za a yi rangwame a kai. To ba ya da kuɗi, ga an yi haihuwa, ya je ya samu mai kuɗi, Alhaji so riƙe a taimake da rance nawa? Ya ce fan ɗaya ko fan biyu. Me za ka yi da har fan biyu? Ya ce ai suna ne ya same ni, kaji kaji, to kuma wallahi yanzu ban da wani tanadi. Ce a ai mu yanzu wallahi ba ma samun ciniki, saboda haka yanzu fan biyu na in ta tafi ta yi zaman ta haka nan, yaushe za a dawo mana? Ce an Allah da yake mun kusan sai da gyaɗan mu da an sayar zan kawo. Ce to in ka yadda, tunda zai wata ɗaya, duk sile ya jawo kwabo. To yaya duk sile ya jawo kwabo? To kaga a nan kaga shi aka kwara, shi mabukaci. To inda yadda zai yi, inda in akwai, in yana da karatu da imani da fin ƙarfin al'ada, sai ce to ba zan karɓa ba. Saboda dai ƙarshe abin da za a zo a ce ya ƙi ya suna, ya ce mata mutunci, iyaka abin da za a faɗa kenan, ya ce mata mutunci. Wannan ai wulaƙanci ne a ce yarinya ta haihu amma ba a yanka ragon suna ba. To dan ba a yanka ragon suna ba ya kore shi ga barin ubansa? Ai abin da ke illa a wajen ɗa a kore shi ga barin ubansa, babu kuma zowa take ta tafi. To amma ba kowa ba ne zai iya jure haka, ka gani, ba kowa ba ne zai iya jure haka. Wani da ai masa wannan cin zarafin, to koma menene ga ra'ayi. Saboda haka a nan lalle a ƙara jinjina wa Shehu Malam Salga da shi da almajiran da suka goyi bayansa wajen kashe sadakar uku da bakwai da 40 da shekara.
Duk ba salge mu ba ma yi. Da shi malam Salga yana zuwa da addu'ar uku da ta bakwai da ta 40 da ta shekara. To nan sai wani almajirinsa ya zo, hankalinsa a tashe, ya ce wani lafiya? Ya ce malam ina lafiya, ina lafiya malam, an yi man rasuwa. Ya ce to yanzu ba rasuwa ce tafi damuna ba, kuɗin sadaka bakwai daban da su suka fi damuna. Ya ce to ba rashin kuɗin ya fi damuna ba, cin mutuncin da za a yi man in ba a yi wannan kwana bakwai ya wuce shi ya fi damuna. Shi malam Salga ya ce abin ya kai haka? Ya ce ya wuce haka malam. Ya ce to ba za mu sake zuwa ba. Dama muna zuwa ne saboda ba mu ga wata fitina ta bullo ba, to amma tunda abin ya zama haka ba za mu sake zuwa ba. To ai kaga wannan in ba jajirtattu ba wa zai iya wannan? Magana ce ta in aka ce abu al'ada ne to fa sai jajirtacce. A lokacin duk wanda suka goyi bayan malam Salga suka daina, aka yi masu duk abin da za a yi masu har aka daina. Ni daga ne yan gidan malam Salga ne, yan gidan malam Salga ne. Har yanzu ma kaga abin mu da muka zo na baya kawai sai dai an tada hikaya. To kuma ka san wani abun ban sha'awa, shi kuma Shehu Allah ya jaddada masa rahama, irin yadda ya kafa mutanen Kaulaha. Hai. Shi yasa a ina ne nake faɗa, nake cewa mutane su yi hankali da bayin Allah, su suka fi kowa ƙin bid'a, saboda bid'a Allah ya wadatar da musulmi ga barinta. Magana ta fito? Idan Allah ya wadatar da musulmi ga barin bid'a, saboda haka aka yi tir da Allah wadarai da bid'a ta duk mafarkonta har ƙarshenta. Kaga tun daga abin da za a ce a ƙirƙira, kullum muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, kaga biyu kenan, wa kullu dalalatin finnar, kaga matsala uku kenan. To musulmi saboda ya wadata ga barinta ko kusa ko nesa. Lalala wannan magana mala Abubakar za ta buƙaci bayanai mai za ta buƙaci bayani mai zurfi amma ko mai sauƙi, domin a kullum idan mutum bai fahimci wannan ba sai ya yi zaton faruwar sabon abu, wato shari'a ba ta da hannu a kai. Mutumin ka da muke maganar alaiciya ne, to sai yake cewa da na gaya musu cewa ko musulmi ya wadata gabarin bid'a, ga abin da ma manzon Allah ya faɗa akan bid'a. To sai ce to ai sahabban annabi, na ce kuma bid'a mutane wasa suke da sanin me bid'a. Abinda fa ke bid'a duk abin da aka yi bayan rasuwar annabi, bayan rasuwar annabi da saƙon ɗaya, duk abin da aka yi zuwa yau sunansa bid'a. Magana ta fito wala bakar. Wato so a nan ne sai ce to ai ga sahabbai, annabi ya ce alaikum bi sunnati, nace kware ko sunnatul khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajizi. Nace amma a cikin sahabbai waye ya samu matsayin annabi? Babu, babu. Annabi shikenan. Abinda annabi yake nufi da alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina almahdiyina min ba'di addu alaiha bin nawajizi, na har hada wasu ruwayoyin ne, shine sahabbai su ne waɗanda suka riga kowa idan wani abu ya zo ta ina za a kalle shi, ta yaya za a ba shi hukunci.
In za a ƙi shi, ta ina za a ƙi shi? In za a kauce masa, ta ina za a kauce masa? Wannan hanyar tasu, addu alaiha bin nawajizi. Amma ba wai wani abu ba ne sahabban annabi suke da shi na daban wanda za a ce za a yi koyi da su a kansa bayan annabi. An tambayi Sayyidi Ali, aka ce ku da ke kusan da annabi, kuna da wani abu naku da annabi yake bance ku da shi? Ya ce babu, daga ƙur'ani sai hadisi, illa fahaman utiya har rajulul muslimu. Suke nan guda uku: ƙur'ani, hadisi, sai fahimta wacce Allah ya ba musulmi. Ita kuma fahimta shine qul hatu burhanakum, zo da hujjarka. To shi addini mutane suna ganin yana da sauƙin kewayewa da sani, bai da sauƙi. Saboda kullum ake cewa eriyar a yi tafi eriyar kada a yi yalwa. Eriyar a yi tafi eriyar kada a yi yalwa. Saboda haka kafin ka ce ba za a yi kaza ba, sai fa ka zo da nassi sarihi cewa Allah ya ce kada a yi, ko kuma annabi ya ce kada a yi. Yawwa, amma eriyar a yi hanyoyi suna nan da yawa. To ka ƙara da cewa manzo Allah sallallahu ya ce man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu, wanda ya zo da wani abu kai da kake ganin baka san shi ba a wajen ka, ma laysa minhu, ba cikin alqur'ani. To amma fa ba kai ne ake izna da kai ba, a'a, wanda ya zo da abu da shi ake izna. Wannan fa shine ma'aunin shari'a, Malam Abubakar. Domin akwai wani sahabi, wannan sahabi sai ya zama shi duk yan yana mutane limanci, duk abin da zai ja sai ya karasa da kulhuwan lahu. Sahabbai suka ce su fa gaskiya ba su gane wannan ba, dan me zai dinga yi masa haka? Duk abin da zai shi sai ya karanta. Ya ce kun ga, in ba kwa so maku limanci, ku zaɓi wani limami. Ni dai in ni zan yi sallah, in na karanta wani yanki daga Alkur'ani sai na hada da kulhuwan lahu. Aka komo yaƙi, aka gaya wa annabi. Annabi bai ce a'a ba, sai ya ce kai bawan Allah, abin nan da aka faɗa haka ne? Ya ce haka ne annabi. Ya ce to me yasa kake karanta ta? Ya ce annabi, ina santa saboda abin da ta taro na sifofin Ubangiji. Sai Allah ya ce, Allah, sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce a gaya ma kai ma yana son ka. To yaya? Eh,